War rukba. Mecece al'auran namiji idan maza sun haɗu a wuri guda? Daga cibiya zuwa gwiwa. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa wanda ke imani da Allah da ranar ƙarshe kada ya shiga gidan wanka face yana wato ɗaure, ya rufe kugunsa da kyalle. Dole sai ka rufe kugunka da kyalle, wato annabi yana nuna daga cibiyarka zuwa gwiwanka. To haka in dai za ka rufe al'aurarka, wanda shine asali al'auran namiji. Wa kazalika almar'atu ma almar'a. Da in ka lura a nan, wannan tsawatar wanda annabi yake yi saboda ya datse mana kafa ne na sharri. To wannan kafa na sharri shine wanda turawa su ba son shi suke ba. Kana jin labarin yanzu ƙoƙari suke sun shigo ƙasan nan da matsala ta auren jinsi. Saboda haka maza su auri maza, mata su auri maza, kuma da izinin Allah ba za su iya ba. Allah ba zai ba su iko ba. Kuma ƙasan nan tafi ƙarfin haka, domin Allah ya mana arziki da imani. Don haka ba kowane fasadi ne za a shigo da shi a zauna lafiya ba. Mun sani makirci za su yi ta yi, amma wannan da izinin Allah ba za su yi nasara a kan shi ba. To ba abin da suke so sai dai su lalata al'umma. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana kyautan da ba samu ba. Kyautan shine imani. Mun yarda da Allah, mun yarda da Annabi Muhammad, ba kuma za mu bar Allah da manzon shi ba har mutuwar mu. Sannan ba za mu bar shaidani da zai gurbata imanin mu ba, ba mu ba har 'ya'yanmu da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.